Ranar da za mu yi jinjina ta ban girma ga mai daraja gwamnan jiha da sauran muƙarraban shi akan ƙoƙarin da yake ta yi na neman zaman lafiya ga wannan jiha tamu. Muna kuma godiya ga mataimakin gwamnan jiha da irin gudunmuwa da ƙoƙarin da yake bamu da sauran muƙarraban shi domin ganin wannan jiha ta samu zaman lafiya. Kamar yadda kuka ji, wannan bawan Allah, wannan ibtila'i ya waɗa gare shi, amma bisa ga ƙoƙari da jagororin daji suke yi, waɗanda suka yadda kuma suka amsa zaman lafiya, sun yi ƙoƙari matuƙa sun ga an anso shi ba tare da ko biyar ba, kuma ba tare da wani abu ba, illa don su nuna ma duniya cewa zaman lahiyan nan da suka so, wanda mai daraja gwamnan jiha ya jawo su, suna nan tare da shi 100%. Sannan muna godiya ga manya-manyan jagororinmu, shugabanninmu na jiha da na ƙasa, waɗanda suke taimakawa dangane da sun ga jihar mu ta Zamfara ta zauna lafiya. Tabbas mun tahi wurin bayan ma sallar magariba muka fita muka bar Gusau, suka kira mu, muka je muka anso shi, muka dawo tare da shi. Yanzu haka shine muka zo mu yi handing over ga ayyuka mai girma, don tabbatar da cewa tabbas akwai waɗanda sun ka yadda da zaman lafiya, kuma al'umma sun shaida. Da yawa akwai jagororin daji na wasu wurare waɗanda sun yadda sun amsa zaman lafiya, kuma jama'a sun shaida. Don yanzu ina da tabbacin ƙarfe 10 na dare mota za ta tashi daga garin Gusau zuwa Shinkafi, za ta tashi daga garin Gusau zuwa Ɗan Sadau, za ta tashi daga garin Gusau zuwa Anka, Bakura, Bukkuyum. To don haka ko ya zama dole mu yi jinjina ta ban girma ga waɗannan yara. Muna godiya gare su. Allah ya taimaka mana, ya ƙara taimaka musu. Allah ya taya ka riƙo, mai daraja gwamna. Muna godiya ƙwarai. Assalamu.
Sanda mai kula da yankin Magami. A taƙaice dai, a ranar Asabar na fito daga Magami zuwa nan Gusau domin in zo in akan wata lalura. Sai wannan kadar ta zo ta haɗa, ta same ni akan hanya da ni da wasu mutane. Amma a taƙaice dai, duka sauran mutane wanda abin da ya faɗa ba, ni ne kurin wanda ya samu shiga hannun waɗannan abin. To, daga ƙarshe, da direba ya koma Magami ya sanar da sauran mutane na da taimakon abin jama'ar 'yan kwamiti na zaman lafiya da sauran kamar su Alhaji Hussaini da Alhaji Muhammad Bello da Saifullahi, sun yi iyakar yansu, sun yi fafutuka. Kuma ina ja hankali da cewa sun yi fafutuka ƙwarai domin sun taimaka. In ma son samu na ne a ƙara fiye da irin wani abin da aka yi yanzu. Domin a da ana samun matsaloli ga hanyar fiye da zato. Hanyar nasa na ci zato. Amma saboda taimakon wannan kwamiti da aka zo aka kafa ƙarƙashin jagorancin wannan gwamnati, to abu gaskiya ya yi sauƙi ba kamar da ba. Wani lokaci muna ba da report sau biyu ko sau uku a sati. Yanzu ana iya ɗaukar sati 2 da kuma fiye da haka ba mu samu wani incident wanda ya faru ba. So, ina roƙo ga waɗannan mutane da ainihin wakilansu da a can daji, to su ƙara ƙaimi, su ƙara ƙaimi don a tabbatar da cewa abun kamar ya zama, ko da bai zama tarihi ba, ya zan dai a taƙaice har a kusa mancewa kafin wani abu ya sake faruwa. Domin dama sauƙi a kaɗan kaɗan, a hankali hankali yake zuwa. Kuma ina godiya ga wannan gwamnati ta mai girma His Excellency Alhaji Muhammadu Bello Matawallen Maradun, da a ci gaba da wannan abu, a sa ƙaimi domin mu ga cewa mutanen yankin nan daga nan har zuwa Ɗan Sadau, mu ga cewa an samu zaman lafiya ƙarfi. Domin mun fara ganin alamar shi yanzu. To shi yasa nika son a ƙara domin mu ƙara samun kwanciyar hankali a wannan area ɗin. Saboda haka a taƙaice abin da zan faɗi kenan, kuma na gode, Allah ya taimake ku. Ku kuma gwamnati da kuke kula da wannan, to muna godiya da ni da sauran jami'ai waɗanda a cikin wannan daji kusan 100% ma. Kuma an nuna mana cewa lalle ashe ake a taimake mu. Saboda haka na gode. Allah ya sa mu dace.
Mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah da wannan bawan Allah ya samu 'yancin kanshi. Kamar da kuka sani, Wannan shine jami'in 'yan sanda wanda ke Magami a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, wato DO kenan, wanda ke Magami, wanda yau kwana kusan 5 da ɗaukar shi, amma Allah cikin ikon shi yau gashi ya samu 'yancin kanshi. Bayan an ɗauke shi, ba dare ba rana muna ƙoƙari ni da mataimakina mu tabbatar da cewa wace hanya za a bi a kuɓutar da shi. Inda muka yi amfani da wayannan bayin Allah da suka yarda da zaman lafiya, muka gaya musu halin da ake ciki, kuma suka ce to ai aiki ba namu ba ne, nasu ne. Lalle duk inda yake in Allah da sai sun biɗo shi. Suka ce mu ba su wayannan kwanaki. Yau sai gashi sun dawo mana da shi, sun gano inda yake kuma sun dawo da shi. Gashi nan ba a ba kowa ko sisin kwabo ba. Wannan shi ya nuna cewa a koyaushe a matakan da gwamnati ke ɗauka yana aiki. Illa da ni muna da buƙata da al'umma su ba da haɗin kai da kuma sama Abuja ya kasance muna samun haɗin kai na kowane ɓangare, domin muna da aidiyoyi kala daban-daban waɗanda idan an yi amfani da su, to ba wai Zamfara ɗaya ba, Najeriya ma za ta zauna lafiya. Hikimomin da Allah ya ba mu na zaƙalo hanyoyi daban-daban na ganin an zauna lafiya, inda za a ce za a yi amfani da su ba a abun nan ba a yi masu ko ana biyar su ana sara, da tuni matsalar tsaro ta kawo ƙarshe. Saboda mun ta zaƙalo ababe daban-daban wanda za a iya samun ci gaba da zaman lafiya. Amma duk abin da muka ɗauko, to sai an yi ƙoƙarin a ɓata shi ko a shaha mashi kashin kaji, shi yasa aka yi ta samun matsala. Sha'anin tsaro sha'ani ne na kowa da kowa a Najeriya, ba wai na 'yan sanda ba. Tunda gashi yanzu ɗan sanda ne an kama shi. To haka sha'ani ne na yana iya faruwa ga kowa. Idan za a kama jami'in tsaro, inda jami'in tsaron da aka kama an bi ta jami'an tsaron, da yanzu bai hito ba, da yana can hannunsu. Saboda haka idan ana bin hikimominmu da Allah ya ba mu, za ka zo ka haihi ɗa amma ya hi ka ilimi. Saboda haka abu ne na in Allah yana son ka sai ya sa maka hikimomi waɗanda ba kowa ke da su ba. Duk hikimar da ni fito da ita ta harkar tsaro tana aiki kuma tana amfani. Amma sai ana ƙoƙari ana yin bita da ƙulli ga duk abin da muka fito da shi da tsarin da muka fito da shi. To yau ga irin wadda ake gudu, jami'in tsaro da kanshi an kama shi. Banda mun ka bi namu hikimomin da yanzu yana can hannunsu, ko kuma da sai an yi ciniki mai yawa kamin a sako shi. To haka muna gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu basira da hikimomi da muke bi. Muna godiya kuma da su waɗanda da muke aiki da su, waɗanda sun ka rungumi zaman lafiya da kuma sassa daban-daban na waɗannan yarorin da sun ka rungumi zaman lafiya kuma sun ka yi alkawali na gaskiya, kuma muna biye da su na alkawalin da suka yi, kuma muna gani duk abin da an kai alkawali da su suna cikawa. Don haka muna kira ga al'umma cewa duk tsarin da mun ka fito da shi to su bi shi. Domin mi yau a matsayina na shugaba ba abin da ya hi man Zamfara ta zauna lafiya. Don haka duk matakin da zan ɗauka mataki ne wanda za a zauna lafiya. Ba za mu ɗauki mataki wanda mun ka san mutane za su shiga haɗura ba, bai yiwuwa. Amma duk matakin da muka ɗauka mataki ne wanda mun ka hango wanda in an bi shi za a samu zaman lafiya. Don haka mutane su ci gaba da haƙuri, a ci gaba da yi mana addu'o'i domin ganin cewa Allah ya kawo mana tabbataccen zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Zamfara. Muna godiya ga waɗannan shugabanni da suke aiki da mu ba dare ba rana ganin cewa ko ina an samu zaman lafiya a cikin jihar Zamfara. Muna ba su tabbacin cewa gwamnatin jiha a shirye take, koyaushe suke neman mu suna iya samun mu. Sannan duk wani abu da ya dace da gwamnati ta yi na ganin cewa dai an samu zaman lafiya, to wannan shine gaba gare mu kuma shi abin da muke yi ba dare ba rana. Kai kuma da wannan haɗari ya samu, Allah ya ƙara tsare gaba, kuma ka yi imani da Allah ne ya ƙaddaro ka shiga wannan matsalar, kuma yanzu gashi Allah ya fito da kai. Don haka kar ka ga laifin kowa kuma kar ka sa kowa a zuciyarka, ka ɗauki ƙaddara ce ta Allah, haka Allah ya ƙaddaro za ka samu. Kuma Sai ka gode mashi da ya kasance ga shi ka tsira da rayuwarka ba tare da an ji maka ko an yi maka wani abu ba. Ina godiya ga sauran jami'ai da muke aiki da su da kuma 'yan jarida.